Bayan doke Argentina a wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya, sa'an nan Messi ya gaza jefa ƙwallo a raga a karawarsa da ƙasar Sifaniya. Hakan ya sa ɗan wasa Kylian Mbappe ya kafa gagarumin tarihi a gasar cin kofin duniya da ma duniya baki ɗaya, inda ɗan wasan yanzu shine kan gaba a yawan jefa ƙwallaye a tarihin gasar kofin duniya, inda ya zama ɗan wasa ɗaya tilo da ya fara jefa ƙwallaye guda 22 daga wasanni 22, mafi ƙarancin wasanni da wani ɗan wasa ya taɓa jefawa. Baya ga haka, ɗan wasa Kylian Mbappe shine ɗan wasa mafi yawan jefa ƙwallaye a gasar cin kofin duniya, a bayan da ya jefa ƙwallaye guda 10 a wannan gasar ta shekarar 2026, inda ya zarce kowane ɗan wasa lashe, wato jefa ƙwallaye a raga. Hakan ya sa ɗan wasa Kylian Mbappe ya lashe takalmin zinare, abinda ake cewa Golden Boot, a gasar cin kofin duniya na shekarar nan da muke ciki, inda ya fi kowa yawan jefa ƙwallaye, abin da ya samu tagomashin tafiya da wannan wato gagarumar kyautar. Hakan ya sa ɗan wasa Kylian Mbappe ya zama ɗan wasa na farko a tarihin ƙwallon ƙafa da ya lashe Golden Boot a gasanni daban-daban har guda uku a shekara guda. Dan wasan ya lashe Golden Boot a gasar La Liga bayan da ya jefa ƙwallaye ɗaya har guda 25. Sannan ya lashe Golden Boot a gasar Champions League bayan da ya jefa ƙwallaye ɗaya har guda 15. Yanzu kuma ya lashe Golden Boot a gasar cin kofin duniya bayan da ya jefa ƙwallaye ɗaya har guda 22, mafi yawa a tarihin gasar, mafi yawa kuma a gaba ɗaya kofin duniya. Sannan ya jefa ƙwallaye guda 10 wanda ya sa ya tafi da gasar. Haka ɗan wasa Kylian Mbappe ya zama ɗan wasa na farko a tarihin ƙwallon ƙafa da ya jera gasar cin kofin duniya sau biyu a jere yana lashe takalmin zinare. Ya lashe a shekarar 2020 da wato biyu da ya jefa ƙwallaye guda takwas mafi yawa, sannan kuma yanzu a shekarar 2026 da ya jefa mafi yawa guda 10 ya lashe gasar. A kyaututtukan da aka bayar a gasar cin kofin duniya ta bana, ɗan wasa Rodri shine wato playmaker of the year ko kuma of the tournament, shine gwarzon dan wasa na cikin gasar cin kofin duniya, inda dan wasan ya zama kashin baya ba taburen na ƙasar Spaniya wajen iya sarrafawa da juya sakamakon wasanni, wajen iya aikawa da turawa, wajen iya sarrafa ƙwallo yadda ya kamata da jagorantar wasanni da ƙasar Spaniya take fafatawa. Dan wasa Pau Cubarsi shine matashin dan wasa mafi zakwaranci a wannan gasar, inda ya tafi da kyautar matashin dan wasa mafi ƙoƙari, mafi hazaka, mafi ƙwazo a wannan gasar, bayan da ya zama da cewa ƙasarsa ita ce ƙasa mafi wanda aka jefa mata mafi ƙarancin ƙwallo, ƙwallo ɗaya kenan, ƙwallo ɗaya tilo aka jefa mata a gaba ɗaya wannan gasar da ta fafata. Sai kuma mai tsaron raga Unai Simon, wanda ya tafi da wato Golden Glove, safar zinare, bisa irin bajinta da ƙoƙari da ya a ƙasar Spaniya, wanda ya tare ragarsa wasanni da dama ba tare da an jefa masa ƙwallo ba, ya zama mafi yawan clean sheet a wannan gasar. Ƙwallo ɗaya tilo kawai aka iya jefa masa a cikin ita wannan gasar wanda ƙasar Belgium ta jefa masa. Baya ga haka kuma ya kafa tarihin zama ɗan wasa mai tsaron raga ɗaya tilo mafi yawan wasanni ba tare da an jefa masa ƙwallo ba, mafi yawan buga mintuna ba tare da an jefa masa ƙwallo ba, mafi yawan adadin wato tsare gasa ba tare da an iya jefa masa ƙwallo ba. Shin Rodri ya cancanci wannan kyautar? Pau Cubarsi, Unai Simon, Kylian Mbappe, me ya fi ɗaukar hankalinku da waɗannan kyaututtukan gajeru da aka bayar? Me kuke gani ya sa Lionel Messi bai iya tafiya da wannan kyauta ko bai tafi da kyauta ko guda ɗaya? Har yanzu kana siyan data da tsada kuma kwashi kwarab? A Wakilin Data muna da waraka, domin zaka sai data mai arha da kuma inganci. Da ₦300 kacal zaka samu 1 gig tsawon kwana ɗaya, da ₦400 1 gig tsawon kwanaki 7 a layinka na MTN, ₦2,000 zaka samu 5 gig tsawon kwanaki 30, da layin Airtel kuwa 350 zaka samu 1 gig kwana 3, sannan ka samu wato 4 gig a ₦1,200 tsawon kwanaki 7. Ba iya wannan ba, muna da tsarika kala-kala masu inganci da arha wanda zaka iya samu da sauran layukanka. Sa'an nan da manhajar Wakilin Data zaka iya siyan katin waya, ka biya NEPA bill, ka biya TV subscription, har da ma kuɗin makaranta da sauran subscription da ake iya biya. Kawai dai kada ka ɓata lokaci, ka je Google Play Store domin sauke manhajar Wakilin Data. Sa'an nan muna da link a comment section da zai kai ka kai tsaye zuwa manhajar Wakilin Data a Play Store, ka sauke ka more data.